الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Lafazin alhamdu yana nufin yabo, kyakkyawan yabo ya tabbata lillahi ga Allah ta'ala rabbil alamin, ubangijin halittu. Wato da alhamdu da ashkuru akwai bambanci tsakaninsu. Wani yakan ɗara wani ma'ana a cikin su ta fuskar ina ya dosa, domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da ya yi wa bawa na ni'ima ko abin da ya jarrabe shi da shi na bala'i. Allah ya baka dukiya, ya baka koshin lafiya, ya baka mulki, ya baka ƴaƴa, alhamdulillah. Ya ɗaura maka ciwon kai, zazzaɓi, basassara, kamajika, laulayi, matsala kada tattalin arzikin kasa, alhamdulillah. Wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sana'a yaba masa din. To kuma yana cancantar a yaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalar sufofi. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Saboda abin da yake da shi na wannan sai ake yaban shi, sawa'in ya yi maka wani abu ko bai maka ba, ya yi maka ni'ima ko ya jarrabe ka, domin kowanne akwai hikima a cikin al'amarin Ubangiji ta'ala. Babu sharri idan ya baka dukiya, ba sharri bace. In ya haɗa ka da talauci, ba sharri ba ne ba. Ila ya zama sharri kai a karan kanka dan ka talauce, amma shi tunda akwai hikima a wurinsa abin bai zama sharri ba daga wajensa subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Da haka lafazin alhamdu na nufin yabo, godiya ga Allah bisa ga kowane irin hali bawa yake ci. Amma lafazin ashkur kuma yana nufin godewa kaɗai wajen ni'ima. Ina fata an fahimta. To amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kaɗai, sanadiyar yin sa ko ni'ima ko me jarraba. Ashkuru fa ba da harshe kaɗai ake yin sa ba, ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. An fahimta ko? Amma sababin da yasa ake yin ashkuru shine in ya maka ni'ima kaɗai. Da idan ya jarrabe ka baka cewa ashkuru, sai ka ce alhamdu. An fahimta ko? Ya jarrabe ka da talauci, ba za ka ce ashkuruka ya rabbi ala hadhihi al-musiba ba. A cewa ashkuru sai in ya kasance ni'ima ce. Amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da kome kishiyarta. Sababin da yasa ake yin alhamdu shine aka ce kawai cancantar sa cewa shi yana da sufofi na kamala. Sababin da yake sa ake yin ashkuru kuma kasancewar a yayi maka ni'ima. To amma ana yin alhamdu kadai da harshe, amma ashkuru ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. Shi wanne yafi wani faɗin ma'ana kenan? Wanne yafi wani faɗin ma'ana? Idan mun kalli tanan fuskar wanda ya fi wannan faɗin ma'ana, idan mun kalli tanan ɓangaren wanda ya fi wannan faɗin ma'ana. Ta fuskar abin da ake yin godiyar da shi, wanne fi faɗin ma'ana? A shukuru, saboda ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da me? Gabbai. Ta fuskar abin da ta fuskar a godiyar, me yasa ake yin godiyar? Shin ana yi ne kadai dan ni'ima ko kuma ba dan ko kuma har dan jarraba? Wanne fi faɗin ma'ana ta wannan fuskar? Alhamdulillah fi faɗin ma'ana. Wato in mun ɗauki wannan alhamdulillah fi faɗin ma'ana, in mun ɗauki wannan ashkuru ya fi faɗin ma'ana. Ina fata an fahimta. To kuma ta ko ina sai muga cewa lalle lafazin alhamdu wato ba ƙaramin ma'ana ya kunsa ba, dan saboda me? Shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdu din dan cancantar sa, saboda abin da yake da sunan kyawawan sunaye mafiya kyau da kuma siffofi na kamala. Shi yasa sai alhamdu din ta yi mai a cikin alqur'ani, aka buɗe surori da ita kuma aka rufe wadannan surori da ita, sai ya kasance lahu alhamdu fil ula wal akhirah. Shine abin cancanta ko kuma yadda ya cancanta a yaba masa a farko, sai ya cancanta kuma a yaba masa a ƙarshe. Ya buɗe alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Sannan kuma ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, ƙarshen suratul zumar. Kaga an buɗe da shi kuma an rufe da shi. Shi yasa sai dunkule ce wa lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un.
Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, rabbil alamin, ubangijin halittu. Lafazin rabbu yana nuna al'amura guda uku: al-khalqu wal mulku wat tadbir. Wato shine mahalicci, kuma shine mai mulki, kuma shi ke gudanar da al'amuran bayan ɗin ba tare da taimakon wani ba. Da haka sai ya zama rabbul alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. Ba wanda ya tarayya da Allah wajen halittar bayansa, shi kaɗai ya halicce su. Sannan Allah ne mamallakin bayi din, ba mai mallakar wani abu cikin sama ko ƙasa sai Allah madaukakin sarki. Qul lil ladzina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Sannan kuma shine wanda yake yudabbir al'amra, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo sanyi, ya kawo zafi, ya canja yanayi, duk wannan tadbir ke da shi kadai ke. Da haka sai zanto rabbul alamin. Banda Allah ba wanda yake wa duniya wannan gata din, halittarta, mallakarta da kuma gudanar da al'amuranta bisa ga tsari ba tare da an samu cikas tsakanin abin da yake faruwa da sama ko abin da yake faruwa a ƙasa ba, ko abin da yake faruwa cikin dare ko abin da yake faruwa cikin rana ba, wanda ke nuna girman ikon Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim ma'anarsa ta riga ta gabata cikin basmala. Maliki yawmiddin, ko ka ce maliki ko ka ce maliki, dukkan su kira'a guda biyu ta tabbata, ko ce kira'a ce mutawatir. Imam Shatibi ya ce wa maliki yawmiddin rawihi nasib, wato da Imam al-Kisa'i da Imam Asim ibn Abu Nujud al-Kufi sune suka karanta maliki yawmiddin bi isbat al-alif. Baqiyat al-qurra suka ce maliki yawmiddin bi harf al-alif, wato mamallakin ranar sakamako, domin addin ana nufin aljaza, sakamako, kamar da Imam al-Bukhari ya ruwaito asar daga Ma'mar, wato addini nufin aljaza, har ya ƙara cewa kama tadinu tudanu, wato irin yadda kai haka za a yi maka sakamako. In kai kyakkyawan aiki a maka kyakkyawan sakamako, in kai mummunan aiki a maka mummunan sakamako. Allah ya tsare. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke bauta ya Allah, gare ka kadai muke neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato an gabatar da mafu'ulan bihi mansub shine iyyaka akan fi'ili din wanda shine na'budu. Wato abinda wannan ke nunawa bauta haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin sa. Kamar yadda neman taimako cikin abin da ba mai iya yin sa sai Allah haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin wannan. Shi yasa aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu as-siratal mustaqim, tafarki wanda yake madaidaici. Siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dallin, ba kuma tafarkin batattu ba. Ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal cewa al-maghdubi alaihim sune yahudu, ad-dallin kuma sune nasara. Wato muna neman tafarki na waɗanda kai wa ni'ima, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, ba tafarkin waɗanda suke batattu ba. Batattu Kirista, a waɗanda aka yi fushi a gare su kuma Yahudu. To dan me suka sami siffa ta an yi fushi da su? Su kuma waɗancan dan me suka samu siffa ta cewa su batattu ne? Su Yahudu abin da sa Ubangiji ta Allah ya fushi da su, wato suna da sani amma ba sa aiki da sanin su. Sun san gaskiya amma ba sa aiki da ita. Domin manzon Allah da ya zo kafin ya zo sun fi kowa sanin sa. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wato sun fi kowa sanin sifofin manzon Allah a rubuce cikin at-Taura da Injila a wurin su. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Da haka kaga shi sun san gaskiya suka bijire mata, sai ya kasance Allah ya yi fushi da su. Su kuma Kirista ko Nasara, su kuma batan su ya zo ne ta hanyar yin aiki da jahilci. Su ba sa aiki da ilimi, dan jahilci ne, dan da ganin yadda aqidar take, a ce maka ga abu ɗaya ne kuma uku ne lokaci guda, in ban da jahilci za ka yadda da wannan? Kai ka san cewa babu yanda za a yi ko wajen rubutawa figa ɗin ɗaya ba ta ɗaya da uku. To kuma haka wajen lissafi ɗaya, biyu, uku, wannan kuma ɗaya kaɗai, amma kuma duk dai abu ɗaya ne. Ya sa wata ƙwaƙwalwa ce za ta karɓi bakuncin wannan aƙidar?
To saboda haka jahilcin da ke cikin aqidar nasaranci shi sa aka samu suna batattu. A rashin aiki da ilimi da ke cikin aqidar yahudanci shi sa aka yi fushi da su. To shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan mutumin da yake da sani baya aiki da saninsa cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya sani yana da wani kaso, yana da wani rabo na siffar yahudanci tattare da shi. Haka dukkan mutumin da yake aiki da jahilci a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sawa'un mace ne ko namiji, ya zaɓar wa kansa zama cikin jahilci, ba zai yi karatu ba, ba zai yi tambaya ba, ya ji yaya ake addini, yana addini da ka bai san yadda ake ba, to yana da wata sifa ko rabo na siffar Kirista, ko shakka ba. Gwargwadon faɗin jahilcinka, gwargwadon yadda kake ƙara kusanci da kiristanci, gwargwadon ilimi da kuma baka aiki da shi, gwargwadon yadda kake kusanci da yahudanci. To kuma manzon Allah ya faɗakar da mu ya ce lalle ku kiyaye tafarkin waɗannan guda biyu. Shi yasa kuma aka karantar da mu suratul Fatiha, kullum muke roƙon Allah dan kar mu faɗa cikin su. A nan ba wai ana maganar bai hude ba ne a matsayin sa na bai hude, saboda mummunan siffar sa ta ilimi baya aiki da shi. Ba wai ana magana ba ne kirista a matsayin sa na kirista, a'a, saboda mummunan siffar sa ta jahilci, aiki ba tare da ilimi ba. To dukkan wanda ya yarda ya zaɓar wa kansa ɗaya daga cikin wannan, to ya tabbatar cewa wato yana da wani rabo na wannan sifa. Allah ya tsare. Shi yasa sai muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka tsare da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dallin, ba ko fatattu ba. To kuma an fassara cewa waɗanda Allah ya musu ni'ima su ne wato waɗanda Allah ya zana cikin suratu An-Nisa da Allah ya ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wato wannan ayari na mutane guda huɗu, annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun, su ne waɗanda Allah ya wa ni'ima. To kullum kana roƙon Allah, kina roƙon Allah lokacin da kike karanta suratul Fatiha cewa Allah ka saka cikin wannan ayar. Kaga ai babu ayari mai albarka irin wannan. Annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun, shi yasa Allah ya wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al-fadlu min Allah. Wato kaga babu abota mafi kyawu saboda a ce ka abokanci waɗannan ayari guda huɗu da Allah ya bayyana su.